Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 15. Dube sha Aisha, dubi ko kara ma ya kasa min ya biyo duhun fatata. Duk wahalar da nake ta sha a kansa, sai ya je ya kwaso farin ki tas. Ko kuma yana tausaya miki ne saboda wahalar naƙuda shi da kika sha. Ya faɗa yana dariya. Fuskarsa da jikinsa ba sa ɓoye irin farin cikin da yake ciki. Mama ta ƙura wa jaririn ido, sai ta ji wani dunƙulallen jini ya fito daga ƙasan ta fat. Kamar za ta suma don bala'in da take ciki. Jinjirin da ke hannunta babu abin da ya bari na daga fuskar babansa Aliyu Madaki kwabo da kwabo. Sai kuma hasken fatarta da ya ɗebo da kuma girman jikinsa bulbul da ganin shi ya ƙoshi a ciki. Ato ne da shi, masha Allah, gwanin ban sha'awa. Abba ya karɓe shi yana rausaya shi a hankali, yana duban yaron da ke miƙa, ya ce, "Mama dubi, ki dubi Abdulhakim Jiniyo, wasu wasa ya ɗebo tsayi na dogo ne." Sai wannan tsoron na ƙwayar idon mama ya baje, murmushi ya bayyana akan fuskarta. Fararen haƙoranta suka fito, fuskarta ta washe, nan ta ƙara jingina sosai da allon gadon. Ta san lokaci ne na dagiya akan ɓoyewar sirrinta. Wani sirri ne da shi za ta tafi barzahu, da shi za a binne ta a rufe ta da shi. Sai ta tafa hannu a hankali tana cewa, "Wow, masha Allah, new daddy, you look perfect." "Ko yanzu na mutu, ko yanzu na mutu mama," in ji Abba cikin murna. Da suka da gida, murnar da ake ciki ma ba za ta faɗi ba. Murna ake, Abba ya shiga ya fita kamar sabon ango, ya ma rasa inda zai sa kansa. Da za su shigo gate ɗin gidan, mai gadi ya buɗe musu gate yana zubo addu'o'i. Mama ta dubi bakin gate ɗin kamar mai tunanin wani abu, ta ce da Abba, "Wai ba za ka sa security a bakin gate ɗin nan ba?" Ya fashe da dariya kamar mai farin ciki ya ce, "A saboda kin haifi Junior? A sa security kamar wani zai ƙwace miki shi? Wallahi kina da abin dariya, ko da yake I don't blame you." Ita ma ta yi dariya tana isa ma abubuwa da dama a ranta. Washe gari kuwa sai gani ta Abba ya saka security a gidan, sai hankalinta ya kwanta. Tunda suka da gida ba su huta ba saboda baki, wannan ya zo wannan ya tafi, abokanan hudar Abba ne na kasuwancinsa, yan uwa na kusa da nesa, babu wanda bai zo ba. Da yawa ma suna nan gidan saboda sun zo sai an yi suna. Wani irin gyara ake yi wa gidan, ana ƙawata shi, ana mai sabon fenti. Daga gefen harabar gidan ne ake wani irin ado da fenti na jarirai, wato anan za a sha shagalin suna. Masu decoration tun kwana 5 da haihuwa suka zo. Sai ka lailaye gida ake yi. Idan mama ta leƙo ta window ɗin ɗakin ta ta ga yadda ake yi wa gidan, sai ta ji wani irin nishaɗi ya lulluɓe ta da annashuwa. Sai ta ji duk ita ake yin haka. Sai ta duba ta ga Abdulhakim Junior yana sharar baccinsa hankalinsa a kwance, kawai sai ta yi murmushi. Bale idan Abba ya shigo ta gansu uku, sai ta ji duk duniya babu wanda ya kai ta ce. Bale idan Abba ya shigo ta gansu uku, sai ta ji duk duniya babu wanda ya kai su farin ciki. Haka Abba ke zuwa ya nace a ɗakin ya hana 'yan barka walwala. Yau ce Junior na kama da kaza, gobe ce Junior ya ƙara nauyi. A ranar da ta zo kusa da shi ta riƙe hannunsa gam ta ɗora akan cinya da ta ce, "Abba." "Na'am," ya ba ta amsa yana gyara wa Junior bakin rigarsa. "Mu koma London mana. Ba kana yawan zuwa ba? Idan mun yi 40 ka mu ni da Abdulhakim a can. Ni zaman nan ƙasar ya ishe ni." Ya kalli ta da mamaki. "Amma bai taɓa nuna kina son zama wata ƙasar ba, me ka canji yanzu? Kina ganin sai ina da gwaggo za su yadda? Za ki musu nesa da mai gidansu?" Dariya ta ta ɗan rankwafa da kanta ta ce, "Please, mu je can, ba kana da gida ba, sai mu zama mu. Ina da biza, kawai a neman Abdulhakim." Kamar yana wani tunani sai kuma ya ce, "To mama, babu damuwa tun da kina so." Sai kuma suka shiga wata hirar. Washe gari ranar kwana 6 da haihuwa, Nawara ta shigo mata. "Anti, wai ki shirya in je Abba ki zo sama za a yi muku hoton family pictures." Mama ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Wani hoto kuma? Ba gobe suna ba, a jira goben mana." Nawara ta yi dariya ta ce, "Tab, anti ke ma kin san ya Abba da doki, ba zai iya haƙura ba. Ana ta aikin jere ma, ya ce na tawo masa da bebi." Ta ɗauki bebin ta bar mama tana shiryawa, dama da safe ne har ta yi wanka. Ta zuba kwalliya ta saka sarƙa, Abba ya shigo da wani abu a hannunsa. "Ki sa wannan," ya ce da ita. Ta ɗago ta kalle shi, ya yi masifar kyau da wasu kaya masu ruwan ƙasa, ta ce, "Wallahi daddy, kayan mugun kyau, kar fa 'yan mata su ƙwace min kai." Yana dariya ya kama leɓanta. "Auni ne daddy ɗin? Kar ki ce min daddy su ta tsoho ne ni." Suka yi dariya. Ya cire mata sarƙar tata ya sa mata wacce ya shigo da ita, ita ma ta zinare ce. "Wanda na ba oda ne bai kawo ba sai jiya daddare, na san za ta miki kyau mommy." Mama ta ɗaga kai ta dubi kanta a madubi, sai ta ji kamar ta waiwaya ta sake dubawa don tsabar kyawun da ta ga ta yi. Wataƙila a rayuwarta kaf ba ta taɓa irin kyawun da ta yi yau ba. Baƙin las ta saka, dam ɗin da ke wuyanta ba ta taɓa mallaka irinsa ba. "Kin kyau mommy, kin yi kama da tauraruwa," in ji Abba. Sai da nisa kawai suka wuce sama suna dariya. Aka yi musu hotuna kala-kala.
Wasu ita da Abba da bebi, wasu babu bebin, wasu kuma bebin kaɗai aka yi wa. Babu wanda ya kai kyawun wanda suka yi su uku. Ta yamma ko har an turo hotuna, sai dare ne ma Abba ya shigo ɗakinta yana miƙa mata wayar, sai yake cewa, "Duba ki ga kamar mutane." Cikin mamaki ta duba wayar, sai a lokacin ta gane. Hotunan su ne na ɗazu ya posting akan social media. Hoton jinjirin ne ma na farko, sai nasu wanda suka yi so uku, sun yi kyau sosai. Sai ƙasa ya saka "My idea of perfection." Sai ta ƙasa ta karanta comment ɗin mutane inda ake ta masa fatan alkhairi da taya shi murna. Ta miƙa masa wayarsa tana yin yaƙi. Ranar suna. Mama ta leƙa ta window ɗin ɗakin ta, babu adadi ana ta gyare-gyare har an fara jera kujeru. Ta dawo ta zauna ta ci gaba da shiri. Tana shiryawa ta tafi ɗakin Abba, ta gan shi da Jiniyo a hannunsa. "Gogo ta ce kana gangame da yaro tun da suka hana kowa ɗaukarsa," ta ce da shi. "To ba ɗana ba ne ko na wani ne? A bani da abuna mana," ya ce da ita. Dariya kawai ta koma ɗaki ta ci gaba da shiri. Ta yi kwalliyarta da wani irin koren leshi da aka yi wa ado da wasu manyan duwatsu suna ta walwali. Inna ta kama ta Jiniyo yana kuka. Ta ɗauke shi ta fara bashi nono, ta ɗauki wata za ta kira Nawara, tana so ta ji batun sinasar ɗin da za a kawo musu. Kawai sai ta ga text message ɗin da ya ɗaga mata hankali. "Kin haifa min baby na baki gaya min ba. Na gan shi ai. Na ga bai bar ni a komai ba, an jima zan zo na karɓi abina." Saura kaɗan ta yadda Abdulhakim ta ƙasa tsafar firgita. Nan take kuma sai Abba ya shigo yana mata wata magana da bata ji ba. Ya zauna a kusa da ita tana ta zufa. Ya tallafo ta yana ƙurawa Jiniyo ido yana tsotsan nono kamar an aiko shi. "Ka dai sha a hankali," ya ce da shi yana mai dariya. Sai ya ɗauki wasu kuɗi ya miƙa wa mama, ta karɓa ta yi godiya hankalinta a rarrabe. Abba ya fita yana ɗaura agogo, an kira shi a waya yana amsawa. Mama ta sauri ta miƙe ta ajiye Jiniyo a kan gado, jikinta yana ta rawa, ta kira namba. "Me kake nufi? Ka sake ka zo gidana sai na sa an kama ka an ɗaure ka, wallahi tallahi kar ka sake ka zo inda nake." Bai ce mata komai ba har ta gama. Sai kuma ya murmushi ya ce, "Mama, ki daina ɓata lokacinki, yanzu haka ma ina ƙofar gidanki. Ki fito ki bani baby na ko na shigo na ɗauka." "Kai mahaukacin ina ne? Na gaya maka cikin nan ba naka ba ne." Abba ya daga amsa waya, so yake tambayi mama yaushe za a fara walimar da aka shirya. Sai kawai jo ta magana bambara kwai. "Wallahi ba yaron gaba ne, na gaya maka. So kake duniya ta ji mu? How can you hurt innocent soul? Ka ɗauke shi kamar yaya." Tracy hannuwansa ya tsaya cak akan door handle. Sai ya kasa murɗawa ya shiga. Sai ji numfashinsa ya ɗauke kamar wanda ya shiga ruwa, so yake mama ta faɗi wata kalma tak da zai gane inda magana ta dosa. "Ko zan mutu ba zan baka ɗana ba, ya za a yi ka zo min a haka? I told you several times ina da miji." Muryarta akwai alamun za ta yi kuka. Kawai sai Abba ya murɗa ƙofar ya shiga da sallama. Ta kashe wayar da sauri, dama bayan ta yake kallo, ta ajiye kan bedside ta goge fuskar nan ta ta ƙara wayoyowa. Ta saki murmushin nan da yake yawan gani akan fuskar ta kamar Max. Sai ya kamar bai ganta ba, ya ɗauki Abdulhakim ba su haɗa ido ba ya ce, "Ki je kira min inna, ban ganta ba. Ina son ku zo tare." Ta ce to. Sai kuma ta ɗan yi diriri kamar ta ɗan ɗimauce, sai kuma ta fita da sauri. Shi sai gama kamar bata san ta fita ba. Kawai sai sauri ya ɗauki wayar da ta yi locking. Shekaran jiya suna kwance ya ga ta sa lock ta buɗe wayar. Lambobi ne, tabbas a gabansa ta sa. Ta ma sha sawa a gabansa, kawai dai tunani bai taɓa zuwan masa ba. Sai gwada namban da yake tunanin za ta saka, amma ba su yi ba. Da alamu tunanin kawai yayi, bai kalli mai ta saka ba. Kawai sai ya ajiye wayar yana zufa, sai kuma ya kalli bebin da ke hannunsa yana ta sharar baccinsa. Sai ji idanuwansa sun taru da ƙwalla, duk da dai a jikinsa bai yarda da abin da yake tunani ba. Kawai ya sake ɗaukan wayar mama ya typing 1988 shekarar haihuwar ta, bai yi ba, wayar ma sai ta rufe kanta gaba ɗaya. Sai ya ci kamar ya sa ihu, kawai sai ya danna 8891 ya rubuta shi ta baya, kawai sai wayar ta buɗe. Jikinsa ma har rawa yake yi, ya san ba zai iya duba komai ba. Amma kawai sai ya shiga WhatsApp, shi ma a kulle da fingerprint. Sai haƙura ya shiga duba text messages, nan ma an goge komai sai guda ɗaya tal kamar bai daɗe ba. Sai ji numfashinsa yana neman ɗaukewa. "Kin haifa min baby amma baki gaya min ba. Na gan shi ai. Na ga bai bar komai nawa ba, an jima zan zo in karɓi abina." Sai ci kamar baya gani, ya ajiye wayar da sauri inda take. Sai kama kansa da ƙanƙame Abdulhakim, salatin bakinsa ya maƙale. Ya kalli fuskar yaron ya ji wani mugun sansa da ƙaunarsa ya mamaye shi nan take. Ya ce, "Kai ɗana ne, you are my baby." Sai kuma ya sauri ya ajiye shi saboda ƙwallon da yake jin tana nema ta zubo masa, ya fice daga ɗakin yana ga mai ranar da aka ta kula da shi, idan mama ta zo ta ce ya je yana zuwa. Bangaren sa ya wuce da sauri ya kulle falonsa. Sai ya ji kawai kamar baya numfashi. Ya kuma ayyana zargi ne kawai, maybe ma bai gane maganar da ake yi ba. Sai kuma ya tuna maganganun mama. "Ina so ka yafe min." Sai kuma ya fara zirga-zirga a cikin damuwa.
Ba ya san mama ta gane wani abu, don ya san mama sarai tana da wayo, ko tambaya nawa zai mata ba za ta taɓa gaya mishi tartibiyar amsa ba. Haka take da ninki abu bai bai, ta ta ƙumbiya ƙumbiya ya sani. Sai kuma ya tsaya a bakin windo ya fara leƙe-leƙe. Karfa mutumin nan ya zo ya taɓa masa ɗa. Sai ya cire waya ya kira security ɗin bakin gate ya ce, "Akwai wanda ya zo ne? Irin baƙo haka?" "Eh yallaɓai, wani ya zo wajen Hajiya, wai shi lallai sai ya zo wajenta, amma ban bar shi ba. Ya ce saƙo zai karɓa ne a wajenta, duk da dai bai faɗi saƙon ba, amma mun aika mata." "Eh, yana waje a tsaye, a jingina a mota, ya shigo ne?" Abba ya saurayi girgiza kai cikin tsananin mamaki ya ce, "No, no, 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 ku ƙyale shi kawai. Bari nemi DPO ya tura mana 'yan sanda." Sai ya kashe wayar. Sai ji ya shiga ruɗani, abin na masa kama da fina-finan zamani. Kawai sai ji zuciyar shi tana tashi, da gudu ya shiga ban ɗaki ya dinga amai. A galabaice ya fito ya zauna sharaf. So yake kira a turo masa 'yan sanda don ba zai yadda wani ya zo har gida ya ɗaga masa hankali ba. To amma sai ji ya kasa, ba ya son ya kawo hatsaniya a gida daga baya kuma a gane duk abin ba haka yake ba bayan mutane sun riga sun ji. Ba ya so zargi ya shiga mutunci ya zube. Yana so ya je ya confrontin mama amma ya kasa. Bai taɓa zargin ta ba, duk irin rashin mutuncin da ya mata a gidan bai taɓa nuna mata zargi ba. Shi yasa ma bai taɓa kulle ta ba, take zuwa duk inda ta so a yadda take so. Shi hankalinsa ma bai taɓa kawo komai ba. To amma yana ta lissafe lissafe. A lokacin kafin cikin Jiniyo ya san baya kwana da ita, ko dai oh no, ma me ta sani, amma za a ita kwana da wani. Ba za ta taɓa kwana da wani bayan tana da aure. Shine tunaninsa. Shi ya san bai kyauta ba a lokacin, to amma ai ya ce ta yafe masa. Ya san dai ta watsar da shi daga ita har shi kowa rayuwarsa yake yi, amma shi gaskiya a tsawon lokacin nan kasuwancin shi kawai yake yi. Shi bai san kowace mace ba sai mama, ya kuma yi imanin cewa ita ma bata san kowane namiji ba sai shi. Dan ba a yi musu irin wannan tarbiyyar ba. Sai kuma kokonto ya shiga kwakwalwarsa, tambayar kansa ya shiga yi, ba dai dan ya daina kula ta ba ne ta je ta kula wani. Shi kam gara ya kira 'yan sanda, ba zai amince mutum ya zo har gidansa ba ya gaya masa wata magana. Yana ga cewar mama tana da wasu bayanai da za ta yi masa, sai kuma ya ƙara tunawa da cewa, "Abba ka yafe min, ina so ka yafe min." Sai ya tafi windo kamar mahaukaci, kamar zai ga mutumin da yake leƙe, sai kuma ya ga abin da ya hautsa na ilahirin ruhinsa. Mama ya hanga da Abdulhakim a hannu da wata jaka. Tana ta zuba sauri ta buɗe motar ta shiga, hankalin kowa ma baya kanta. Ina za ta je to? Shi ne tambayar da yake yi wa kansa. Sai kuma ya kwala mata kira da ya ga ta ja mota ta yi ribas za ta fice. Kawai sai sako a guje a rikice daga bene yana kiranta amma ina har ta fice daga gate ɗin ta harba motar ta a guje kamar kibiya. Yana ta kwararwa mai gadi kira ya bashi mukullin mota, bai ko jira direba ba yawan motar ki ya ja baya ya fice ta gate ɗin kawai ya bi ta a guje. Ko da mama ta shigo ɗaki bata ga Abba ba sai saƙon mai aiki. Nan take jikinta ya bata, kawai sai ta ji kamar wani abu. Inna ta fice dama aiki suke yi. Ta zauna ta fara bawa bebi nono da yake ta kuka, ƙwaƙwalwarta sai ta juye ta ma rasa me ya kamata ta yi tunani a kai. Harira ce ta shigo da sallama, ta kalle ta kawai ta kasa amsawa. Wa akwai bako a waje da zai karɓi sako mai suna Aliyu, yana bakin gate ya ce baƙonki ne, security sun ce ya shigo. Kan mama ya dim, ta gane Aliyu daga sai yake so yake tozarta ta. Ta gane me yake nufi, kuma wallahi ba za ta bari ba, balle kuma ya saki hoton nan, ina ba da ita ba. Sai su ina da gwaggo da su anti mami su shigo, su ganta a zaune asirinta ya tonu. Sai yan biki kowa ya ji, sai labari ya bazu a duniya a tsine mata, ai ba zai yiwu ba. Sai Abba ya ji ta masa gada zare ya rubta, ta yi kuka da shi, ta yi dariya, sun yi murna tare da akan ƙarya. To ya ma zai kalle ta, ai ba zai yiwu ba. Sai nan da minti 30 ko awa 1 kowa ya ji, sai duniya ta tare a gaya musu abin da ya faru bayan ta tuba, kuma Allah ya riga ya yafe mata. Mutanen duniya marasa yafiya ai cewa za su yi ma namanta ya halatta. A wani lokacin take wannan tunanin sai ta ji ina ma a ce a namiji ta zo, ina ma uwarta ta haife da ni a jinsin maza, ta san da ta tsira. Namiji shi zai iya yin wani abu a manta, amma ita mace ba a mantawa. Za ta riƙe wannan karatun a ranta har abada. Da haka sai ta miƙe zumbur. Wata jijiya akan ta ce ta harba, tunani kawai take komai take yi daidai ne, shine kuma mafita. Sai ta ɗauko kuɗaɗen da Abba ya bata, daloli ne ta watsa a cikin jaka da sarƙoƙinta. Kayan Abdulhakim guda biyu da famfas da katin bankinta ta ɗauka. Sauri take kamar za ta tashi sama. Zanin goyonsa kawai ta ɗauka da jakarsa ta bebi ta wuce ƙofar gida. Da yawa mutane suna baya hanyar kicin ana ta shirye-shirye, duka dangi ne. Da yake ma bata yi ba, baƙi ba su soma zuwa ba. Ita kam gara ta gudu da ɗanta, ba za ta iya taɓa barwa kowa Abdulhakim ba. Gara ta mutu ta kare ɗanta. Da Abba ya gane ya tsine mata ya gaya wa duniya, ita kam gara ta gudu. Da Aliyu ya tozarta ta gara ta gudu. Ta fita daga gate ɗin Aliyu yana bakar motarsa, ya sha baƙin glass a fuskar nan ta yi murtak babu alamun mutunci. Ba ma ta yi mamakin yadda aka yi gane gidanta ba, kawai sai da karya kwanar hagu. Kallo ɗaya ta kai mata ya gane ta, ko ɗar bai ji ba ya bi ta a baya. Shi kan ko ina za ta yi a duniya sai ya bi ta, za ta bashi ɗansa.
Shi kamar mai raba ta da shi sai dai Allah. Sai dai su gudu tare shi da ita. Da ma za ta yarda su ci gaba da soyayyarsu, da ma za ta amince su tafi da yaransu. Yana so su sake sabuwar rayuwa. Shi kam soyayyar ta yanzu ya fara, ya san za a ce shi mahaukaci ne, amma dai son mama ne ya ja. Abba yana fitowa ya hangi motar mama ta nisa, ya ɗaga waya ya kira ta, bata ɗauka ba. Wani irin haushi da tururi ke fitowa daga cikin zuciyarsa. Kawai sai mama ta fito ta fice da ɗanyen jego da jinjiri a ranar suna. Wannan irin rashin hankali ne, to me take nufi? To lalle ba ta da gaskiya. Ba dai guduwa suka ita da saurayin nata ba. Wallahi tallahi ba zai yadda ba. Sai ya sa an kama shi, kuma sai ta da masa da ɗansa, bai san wani zance ba. Ya bi su a guje. Tunda mama take ba ta taɓa gudu irin yau ba, Abdulhakim ne ya fara kuka a bayan mota ya soma ruɗa ta. Kuka take sosai mai cin rai, ita kam rayuwa ta zo mata a hagu. So take ta yi nesa da kowa da komai, so take ta je inda babu wanda ya santa. Wata ƙwaƙwalwa ta ce da ita ta filin jirgin sama ta hau local flight zuwa wani garin, daga nan sai ta san inda za ta yi. To amma me? Ga Aliyu na yana ta binta, ta san ƙwace mata ɗanta zai yi. Wai Aliyu, dama haka za su ƙare da shi? Kawai sai ta take mota tana sharara gudu kamar za ta tashi sama. Aliyu ma gudu yake yi, ta san so yake kashe mata rayuwa, babu wani abu da za ta yi sama da ta nisanta kanta da shi. Kukan Abdulhakim ne ya ƙaru, mama ta rikice ta ruɗe. Ta hau gadar MTT, sabuwar gadar da ake ginawa a garin, tana tunanin ta bi ta bypass ne. Sai kuma abin ya faru kamar kiftawar ido. Ta waiwaya ne ta ga Aliyu yana dab da ita, ta kuma sake waiwaya ne ta ga Abdulhakim na kuka. Ko da ta mai da idonta kan titi, babban motar da ke aikin kan titin ce ta danno kai. Da yadda mama ta yi ta kauce ta gagara dan akan gada ne. Kawai bata san yaya aka yi ba, kawai sai ta ga motar ta daki babban motar nan da ƙarfi. Aliyu da ke bin ta dab ya ci wani irin birki, amma ta san motar ta zo ta daki tata ta wuntsula ta kuma wuntsulawa. Ko da Abba ya iso wajen, mutane sun fara taruwa ana ta taimakon gaggawa. A idansa abin ya faru, yana daga nisa, don haka ko da ya iso a haukace yake. Takalminsa hularsa da a cire, murfin mota ya balle, kawai ya taho a guje kamar wani mahaukaci. Akwai wutar da ke ci, don haka wajen ya yi zafi sosai. Hayaniya ta yi yawa. Sai kuma ya tsaya cak, ƙirjinsa ya daina bugu na wannan lokacin. Wataƙila ba da bar raina wanzuwa a zuciya ba, da sai ya zaci zuciyar ce ta tsaya. Mama ya gani a kwance akan titi male-male, ko ba a gaya masa ba ya san gawar ta ce. Babu wani abu da yake motsi a tare da ita. Bai ga Abdulhakim ba, amma ya ji ana cewa wai ana ƙoƙarin fito da gawar wancan mutumin. Shi kan bai san ko ya ji daidai ba, bai ma san me yake ji ba. Sai ji wani abu ya tokare shi a ƙirji, sai ya ja da baya. Ɗaya, biyu, sai kuma ya gaba. Sai ya ji a fuskarsa kamar ana watsa masa garwashi saboda wani irin tururi da take yi. Kawai sai wani lokaci da ya taɓa korar mama a ɗakinsa ya faɗo masa. Bai san me yasa abin ya faɗo masa ba. Daga baya abin ya dame shi, amma sai ya maze kawai bai nuna ba. Yanzu kawai sai ji yana so ya dawo da agogo baya, ko kuma rayuwarsa ta koma mafarki, yanzu ne za su buɗe ido su gansa a zahirance. Zuciyar shi ta takura a guri ɗaya, wataƙila abubuwan duk ba haka ba ne. Wataƙila ma shi ne bai gane ba. Ya so mama, yana son mama, ya aka yi haka ta faru? Ina ma za ta dawo sai ta gaya masa ba haka ba ne. Ta gaya masa komai zai gyaru, komai zai yi kyau. Abdulhakim, mama. Sai ji mama yake son ya kira. Ya san ba zai sake rayuwa ba, rayuwa ta tafi, komai ya gudu. Ya san komai ya ruguje. Kawai sai ya kwalla kira ya tafi da gudu. Mama! Wataƙila rayuwa bata fara a sa'a ba, an samu tasgaro. Wataƙila kuma haka rayuwar take a nannaɗe a malkwaye kamar igiyar shanya da ta gagara warwara. An taɓa barin duniya an je barzahu an yi soyayya? A barzahu ma ana yin soyayya? Masu saurare, alhamdulillahi. Wannan littafi na Kawalwalniya a nan ya zo ƙarshe. Kuma na san insha Allah kamar ko da yaushe littafin zai ƙayatar kuma zai nishaɗantar zai kuma fa'idantar. Duk da dai mu ba malamai ba ne, amma kamar yadda ya faru, dama na faɗa muku a farkon labarin na ce ita marubuciyar zaƙaƙura ce, ma'ana tana da kaifin basira. Ita rayuwar nan har kullum duk abin da kaga ya samu bawa kaddara ce a cikin littafin kaddararsa. Kuma wa'annan littattafan da muke karantawa ko yaya ne akwai 'yan darussan da suke ɗauke da shi da ya kamata idan mun saurara mu ringa ɗauka. Ita rayuwar mace a duƙunƙune take a guri ɗaya. Duk yayin da wani guri ya maka kunci ka ji baka jin walwala da wurin, kamata yayi ka samo kanka mafita ta hanyar addu'a da neman shawarwari. A hakikanin gaskiya labarin ya min daɗi kuma na ji daɗin karanta shi, sannan kuma na tausaya wa rayuwar mata da yawa kuma na tausaya wa mama. Allah da ya ji kan mama. Allah kuma ya haɗa mu a sabon labari na gaba. Na gode, ni ce taku har kullum Sa'a Vocal, kuma ina jin daɗin addu'o'in da kuke min. Allah ya bar mu tare har aljanna. Na gode.